Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na 18 cikin littafin dawwamammen haske Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a bintin ƙahon talikai, littafin Sheikh Fathullah Gulen. Wannan shine darasinmu na 18. Muna dai nan a cikin bayanin sifan farko daga cikin sifofin annabawa da yadda wannan sifar take a tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sifa kuwa ita ce sifa ta gaskiya. Kuma muna daidai bayani ne akan wasu al'amura da sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin za su faru kuma suka faru, waɗanda suke masu dogon zango. Mun tsaya a misali na 9 inda muke bayyana a cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raba ganima sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutumi mai zurfin ramukan idanu kuma mai ƙaton goshi, ga gemu buzu-buzu, sannan kuma fuskar kansa babu gashi, ma'ana aske kansa. Ta yiwu wannan misali ne da yake bayyana wasu mutane da za su bayyana a nan gaba, da ya zo yake yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata magana da wani tsari na rashin albarka da rashin kunya da rashin daraja. Ya ce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wai ai mana adalci ne, ai adalci ya Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bai ji daɗi ba, ya ce mishi, kai kuwa tir da kai, wane ne zai yi adalci idan ban yi adalci ba? Lallai na yi asara na kuma yi taɓe idan ban zamo mai adalci ba. Wani ruwaya kuma da aka karanta da khibta, ma'ana ka yi asara ka taɓe idan ban zamo mai adalci ba. A ruwayan farko wanda take cewa ka yi asara ka taɓe in ba ka zo yi adalci ba, yana nufin cewa ana magana da shi wanda ya zo yi wannan magana ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ruwaya ta biyu kuma yana nufin cewa Annabi ne yake cewa ai ko na yi asara na taɓe in ban zamo mai adalci ba. Kamar wannan damiri ne na mai magana. Don haka a ruwaya na farko Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan dai har annabin a cikin al'umma bai zamo mai adalci ba, to ko al'umman nan ta riga ta taɓe. Don haka mutane za su rayu ne a cikin wani yanayi na zalunci da rashin tabbas, domin sun ga annabinsu ba a haka ba, wani asara da taɓewa ne ko ya kai haka. A riwaya ta biyu kuma, idan ni ban yi adalci ba, duk da Ubangiji ya aiko ni a matsayin mai rahama ne ga talikai baki ɗaya, to wane ne zai yi adalci? A lokacin da ya faɗi wannan maganan, Sayyidina Umar ya fusata ya kuma yi niyyar ya masa ladabi, domin bai san yadda zai iya magana da kyau da Annabi ba. Don haka ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina neman izini, kai mun ka bani izini in sare kan wannan mutumin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, ka ƙyale shi, yana da wasu abokai, yana da wasu jama'a nashi waɗanda idan kun kalle su kuka gwada sallah yadda kuke sallah da yadda suke sallah, za ku raina yadda kuke sallah, za ku ga cewa ku ba ku iya sallah ba. In kun kalli yadda suke azumi da irin yadda kuke azumi, saboda yadda suke kalkalewa da yadda suke yi wato abubuwa na zahiri wanda zai nuna kamar sun nuna tsoron Allah, za ku raina azuminku.
akan azuminsu. Suna karanta Alƙur'ani da kyau, amma fa abin da suka karanta nan baya wuce maƙogwaronsu, ma'ana baya sauka cikin zuciyarsu. Annabi yake cewa suna fita daga addini kamar yadda kibiya mai kaifi idan an harba take fita daga cikin baka. Yake cewa kibiyan da idan an duba wato ƙarfen na sama da ke kan kibiyan, ba za a ga wata alama da ke nuna cewa ta shiga cikin wannan abin da ta samu ba. Haka ma idan an duba wurin da aka ɗaura kibiyan ƙarshe kenan wanda yake da alama biyu, ma kamata in ya shiga abu to a ga wata alama da ke nuna irin ko ya ji ma wannan abin ciwo ya ɗan riƙe. Yake ce shi ma idan an duba tushen ba za a ga wannan alamar ba. Haka sallallahu alaihi wasallama idan an duba shi kanshi zangarniyan iccen da ya haɗe tsakanin tushe da saman kibiyan wanda shine ƙarfe, shi ma ba za a ga wani alama na wannan abin ya wuce ba. Haka ma sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan aka duba wato gindin kibiyar kanta, shi ma ba za a ga wata alama da ke nuna cewa wannan abin ya faru ba. Ta riga ta wuce, irin kaman gaya ma jini na ya wuce ɗin nan ne, babu wani alama da ke nuna jini ko kuma wani alama da ke nuna cewa ta shiga cikin wannan abin. Yake ce alamansu shine za ku ga wani mutum a cikinsu baƙi, yana da wato za mu iya cewa yana da damtse, damtsen shi yana da girma kai ka ce kamar iri yadda nonon mata, nonon mace yake, ko kuma nama ce wacce take rawa, damtsensa yana rawa sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bayyana mana irin yadda waɗannan mutane za su fito a cikin al'umma. Don haka annabi yake cewa ku ƙyale su, ku tafi a hankali. Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa wallahi ni na ji annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan maganan, kuma wallahi ina gaba a gabana na ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya yaƙi waɗannan mutanen, kuma ina tare da shi a lokacin. Don haka aka nemo wannan mutumin wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya sifanta shi ɗin nan, aka ce na gan shi da idona da irin sifan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya sifanta shi. Babu shakka waɗannan mutane sun fita daga addini, waɗanda suka fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga baka, waɗannan mutanen su ake ce da su Hawarijawa, wanda Sayyidina Aliyu Allah shi ƙara yarda da shi ya yaƙe su. Akwai riwaya a sahihu, ingantacciyar riwaya da take cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Sayyidina Aliyu Allah ya ƙara yarda da shi cewa ai a cikinku akwai wanda za su yi yaƙi akan yadda ake murguɗa fassaran wannan Alƙur'anin, ake yin tawili mara kyau kamar yadda na yi yaƙi a lokacin saukan shi. Wannan yana nufin cewa annabi ya bayyana kamar mutanen da suka yaƙe ni, suka tsaya suka ƙalubalance ni lokacin saukan Alƙur'ani na kuma yaƙe su, haka ma a ƙarshen zamani za a samu mutanen da suke fassara Alƙur'anin da wani fassara mai muni, ma'ana rikicin zai koma na cikin gida ne, suna fassara Alƙur'ani da fassara mai muni har kuma za ku yaƙe su. Kuma wannan shine abin da ya faru, kuma shine abin da littattafan tarihi suka tabbatar mana. A nan kamar wannan mutumin mai zurfin ido, mai ƙaton goshi, an halicce shi ne domin ya ma annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan mummunar mu'amala, wacce mu'amalar kuma za ta zamo wani dalili ne da ke bayyana gaskiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana zai ba da labari akan za su bayyana kuma su bayyana ɗin. Wannan ba yana nufin cewa muna ganin wannan abin da ya yi ba kuskure ba ne, a'a kuskure ne kuma ba zai samu lada ba, zunubi zai samu. Kamar yadda shaiɗan ba za a ba shi wani lada da girma da daraja a sakamakon ya zamo dalili na samun ladan da muminai masu bin Allah suke yi ta hanyar ƙalubalantan waswasinsa ba, to haka ma wannan mutumin ba zai samu komai ba. Zan dai kawai dai muna so ne mu bayyana gaskiyar annabi ya faɗi cewa zai bayyana kuma ya bayyana, kuma hakan ya faru. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar mana da bayani na gaskiyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ma wani labarin Ummu Haramin da kuma yadda wato aka hau aka shiga jirgin ruwa, tafiye-tafiye, zirga-zirga na jirgin ruwa. Ummu Haram bin Milhan inna ce ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Malamai suka ce innarsa ce ta ɓangaren shayarwa, wasu kuma suka ce a'a, 'yar uwan mahaifiyarsa ce, da haka ita innarsa ce, ma'ana muharramarsa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ziyartanta daga lokaci zuwa lokaci. Wani lokaci yakan je ma ya samu ya huta a gidan, ya kwana ya kwanta a gidan. A wani lokaci Annabi ya farka daga bacci sai ya yi murmushi, sai Ummu Haramin take cewa da shi, menene ya sa ka murmushi? Sai ya ce wasu mutane ne aka nuna mini su a cikin al'umma na suna tafiya a kwale-kwale a wani abu mai kaman gado, kan suna tafiya kai ka ce a gadon mulki ne suna kai. Sai ta ce ina ka roƙa mun Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ni a ciki mana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa mata Allah. Sannan ya sake bacci, ya sake mafarki, ya tashi yana murmushi. Sai take ce menene kuma? Sai yake cewa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara gaya mata haka. Sai ta ce kina roƙa mun in zamo a ciki. Yake cewa kina ciki, kina cikin na farko farko. Da wani lokaci tare da mijinta Abbad ibn Samit sun fita zuwa yaƙi a tare da musulmai, suka hau wannan wato jirage na ruwa tare zamanin Muawiya kenan har zuwa tsibirin nan na Qubrus, wanda shine Cyprus a yanzu. Lokacin da suka gama yaƙin suka tsaya a Sham, sun kusa zuwa wannan guri ne suka ga wayannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata bishara, har kuma ya ce ya roƙi Allah ya sanya ta a ciki. A lokacin ne wani dabba da take kai ya buge ta har ta rasu. Har ya zuwa yanzu musulmai suna kai musu ziyara a garin Cyprus, a ƙasar Cyprus, suna kuka na soyayya da shauƙi na wato irin wannan sahabbai masu daraja. Amma duk sanda musulmai suka fitar da hawaye, duk sanda musulmai suka nuna wato alhininsu da wannan abu da ya faru, to kamar wannan hawayen yana ƙara tabbatar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ne. Tunda sallallahu alaihi wasallama ya faɗi kuma abin ya faru, to wannan yana ƙara tabbatar da cewa sallallahu alaihi wasallama abin da ya ba da labari gaskiya ne, Allah ne ya ba shi labarin wannan abu kuma ya faru. Mun lura za mu ga cewa babu wata alama da take nuna cewa wannan abin zai faru, ma'ana wata muƙaddima da zai tabbatar da haka in ba maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani ɗan adam da zai iya hararo wannan abin, musamman ma a lokacin da wannan abin ya faru, wato musulmai ba su kai yawan yadda suke ba, ba su kai girma da darajar yadda suke a cikin wannan zamani da abin ya faru ba. Da haka ba zai yiwu a ga ƙaryata wannan abin ba. Kuma wannan kabarin wato Ummu Haramin yana nan a wannan ƙasa na Cyprus a yanzu haka. Da haka abu ne wanda ba zai yiwu a iya ƙaryata shi ba ta kowane irin hanya. Dukkan ranaku da lokuta suna nan suna ci gaba da bayyana mana gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da aka faɗi ma wanda ba su riga sun faru ba sai dai mu tsaya jiran lokaci. Kuma ko da bayan ba mu za su ci gaba da tabbatar mana da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne mai gaskiya, annabi ne wanda ya faɗi abubuwa kuma abubuwan suka faru. Bari mu dakata da kawo wa'annan abubuwan waɗanda suka faru ba masu nisa sosai ba. Bari mu hararo wasu abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su wanda yake har ya zuwa yanzu muna nan muna jiran wasu. Wa'annan abubuwa muna jiran su saboda mun ga gaskiyarsa sallallahu alaihi wasallama abubuwan da suka faru kafin nan ma mun riga mun sani cewa annabi ne mai gaskiya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi tun lokacin kafin a aiko shi. To wayannan abubuwan da suka faru kuma a zamani mai nisa, idan mun fara kawo misali da wato Banu Qantura au Banu Qantura'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa akwai wasu mutane da za su bayyana a ƙasashen musulmai. Yake cewa a ƙarshen zamani idan Banu Qantara za su bayyana, waɗanda fuskokinsu ƙananan fuskoki ne da su kuma hancinsu a naƙishe yake. Littattafan tarihi sun tabbatar da cewa mutanen Mogol, wato Mogoliyawa, suna ɗaya daga cikin waɗanda suka zamo manya-manyan musifa da bala'i da ya aukawa ƙasashen musulmai. Bayan Magoliyawa akwai kuma mutanen abin da ya shafi wato bala'in da ya faru a Andalus ta ɓangaren Ferdinand.
Su ma duka misalai ne da suke nuna rashin tausayi da rashin rahama na mutanen yammacin duniya, mutanen Turai. Sun zo sun faɗa ƙasashen musulmai, sun ƙona mutane, sun kashe mutane, sun ƙona littattafai da ɗakunan karatu. Sannan kuma yaƙin Mogol da aka yi ya yaɗu ƙwaran gaske, bai tsaya kawai a guri ɗaya daga cikin wuraren musulmai ba. Ya faru tun daga Anadolu da Suriya da Misr. Haka suka lalata dukkan wani hadara da ci gaba na ƙasashen musulmai. Sun lalata komai, sun canza komai. Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan ya bai wa al'ummansa umarni ne da cewa su faɗaka, su lura da wannan labari da ya ba su. A nan yana nuna mana cewa a lokacin da al'umma suka gaza wurin isar da saƙon Ubangiji, suka zamana sun fita daga kan hanyar dogo da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaura su, wannan hanya mai haske, to a wannan lokacin sun cancanci uquba daga Ubangiji. Allah zai turo azzalumai su zamana su yi musu darasi. Ma'ana Allah zai turo wannan azzalumai su yi ma musulmai darasi, sannan kuma ya ɗauki fansa a kansu waɗannan azzaluman. Da haka ne Allah ya ɗaura waɗannan azzalumai a kan musulmai, suka yi ma musulmai mummunan tasiri mai muni, suka ɗanɗana masu kuɗa, suka zubar da jini, suka lalata duk wani abu na ci gaba. Wannan duka ya faru. Kuma wannan ya faru ne a yaushe? Daga ƙarni na 6 zuwa ƙarni na 7 na hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya riga ya ba da labarin bayyanansu, kuma sun bayyana da wannan sifofin. Mutane ne gajeru, ba fuskokinsu ƙananan fuskoki da kuma na ƙasashen harshe, su ne Magolawa. Kuma abin ya faru yana nuna mana cewa tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu wannan labari ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa da ya ba da labarin abin ya faru, duk da cewa an samu shekaru sama da 600 zuwa 700 kafin abin ya zamo waƙi ya faru. Amma dai duk wanda ya san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san cewa irin wannan labari in Annabi ya faɗi, to sai dai a jira lokaci. Babu wani magana na cewa shakkan hakan zai faru ko ba zai faru ba. A ciki akwai ma wato abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari waɗanda su ma suka faru bayan nesan lokaci. Akwai Fathul Istanbul. An ruwaito, Alhakim a cikin littafinsa Al-Mustadrak ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa al'ummar musulmai, al'ummarsa za su buɗe garin Istanbul, wanda a lokacin ake kiranta da suna Constantinople. Riwayar tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, da sannu za ku buɗe garin Constantinople, madalla da shugaban wannan garin, kuma madalla da sojojin wannan garin. Sojojin da suka ba da suka wato wanda suka buɗe wannan garin, shugaban da ya jagoranci buɗe wannan garin da sojojin da suka jagoranci buɗe wannan garin. Da yawa daga cikin shugabannin musulmai masu girma da daraja da kwamandojin yaƙi sun yi wannan ƙoƙari tun daga wancan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Sun yi ƙoƙarin ya zama sun samu wannan falala na buɗe wannan garin, saboda ya zamo su ne suka samu bishara na kasancewa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da su a matsayin shugaba ko madalla da su a matsayinsu na sojoji. Lokacin da sahabbai suka zo, duk sanda suka zo amma sai su koma ba su samu wannan darajar na buɗe wannan gari ba. Ga sahabi mai girma Abu Ayyub al-Ansari, wanda yanzu haka kabarinsa yake kan ganuwan shigan Istanbul. Wani babban dalili ne da irin yadda ke nuna irin yadda sahabbai kowa tun daga wannan lokacin suka yi ƙoƙari na ganin cewa su ne suka samu wannan dama na samun wannan daraja, kuma su ne suka samu wannan cikakken daraja da ƙima na wannan matsayi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ba da misali. A nan ina so in kawo wani abu wanda yake so da yawa da yawan mutane sun san shi, amma ba maimaici ba ne. Cikin mutanen da suka yi bayani suka buɗe garin Istanbul akwai Olobali Hassan, wanda shi ne ya haura ta katangar Istanbul lokacin buɗewa. Ba wai kawai soja ne, sojan yaƙi ne kawai, a'a, ɗalibi ne da ya gama karatunsa a makarantar Andron, wanda ita ce mafificiyar makaranta a wannan lokacin.
Abokin karatu ne na Muhammadul Fatih. Sannan kuma shi da sauran wasu mutane da suka hada da Hidr Jalabi, da wanda shine alkali na farko a Istanbul, da Olobale Hassan, da kuma Muhammadul Fatih Al-Kabir, wato Muhammadu Thani. Duka waɗannan ukun tare suka yi karatu, sun taso ne tare, suna ɗalibai a tare suka karɓi ilimi a gurin malamai. Shi Olobale Hassan shine ya haura ta katangan Istanbul, ya tabbatar da tutan daular Usmaniya, wacce ita ce daular musulunci a lokacin, bayan an sassoke shi da wuƙa da kibiyoyi, an sassare shi da takubba, an jiji masa ciwo a lokacin. Bayan lokacin Muhammadu Fatih yana gefensa, sai ya gan shi a cikin wannan hali na sara, amma bayan ya haura katangan zai ɗaura wannan tutan, yana wani murmushi. Sai ke ce, me ya same ka ya Hassan? Sai ce, lallai na ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ne yana kai komo a wannan gurin, wallahi na ga fuskansa mai kyau sallallahu alaihi wasallam, wannan shine abin da ya sa kaga ina farin ciki ina murmushi. Ya ba shi labari Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ba da labarin faruwan wannan buɗewan tun ƙarni 9 da suka gabata, ma'ana shekaru 900 da suka gabata. A ranar kuma buɗe garin ya kasance tare da waɗannan jagorori da sojoji waɗanda suka gabatar da wannan muhimma. Idan muka lura da wannan maganar, za mu iya cewa da a ce za a samu mutane uku masu kyakkyawan ikhlasi da kyakkyawan zuciya na hidimtawa addinin Allah subhanahu wa ta'ala, to babu shakka ruhaniya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama za ta kasance tare da su, za kuma ta rinka sanya albarka a duk wani hutuwa da duk wani mataki da za su ɗauka. Da haka buɗe garin Istanbul da kuma shahadan da sahabin nan mai girma Abu Ayyub al-Ansari ya yi a ƙoƙarinsa na buɗe wannan gari, dukan dalilai ne da suke nuna gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi sahabin Abu Ayyub al-Ansari yana cikin farkon waɗanda suka ji wannan bishara ta buɗe wannan gari daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ne ya ɗauki dukkan wahalhali na jihadi tun daga garin Madinatul Munawwara har ya zuwa wannan gari mai nisa, da kuma Allah bai ba shi dama ba ya ba da wasici cewa a rufe shi a gefen katangan wannan garin. Haka kuwa aka yi har ya zuwa yanzu ana kai mishi ziyara a wannan guri mai daraja, wani mai daraja mana, saboda ya yi muhawalan haka ɗin Allah subhanahu wa ta'ala bai haƙƙaƙa, bai tabbatar a tare da shi ba. Mun lura za mu ga cewa tsakanin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan maganan zuwa faruwan abin buɗe Istanbul shekaru 900, kaga abu ne mai nisa. Haka ma akwai wasu abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar da labarin za su faru, kuma sun faru ɗin su ma a lokaci mai nisa. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da wasu labarai akan wasu abubuwa waɗanda yanzu haka ɗin nan muna rayuwa ne a cikinsu bayan shekaru sama da 1400. Annabi yana cewa lokaci ya kusa zuwa da al'umma za su tsaya a kanku su yi muku ca, kamar irin yadda mayunwaci yake tsayawa a gaban kaskon abinci ya rinƙa yin masa ci irin na yunwa. Sai wani yake cewa, ya Rasulallahi, wannan zai faru ne saboda ƙarancinmu a lokacin ba mu da yawa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ai a lokacin kuna da yawa, amma yawa ne na tsintsiyar da babu shara, yawa ne na kamar yawan yayi da karmami da ruwan sama, ambaliyar ruwa yake kwararo shi ya kwaso shi, wanda bayi da na yi sai dai inda ruwan ya yi da shi. Yake ce a lokacin da sannu Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai cire kwarjininku daga zukatan maƙiyanku, zai kuma jefa muku tsoro a ciki, zai jefa tsoro a cikin zuciyanku. Sai wani ya ce, ya Rasulallah, menene wannan wato rauni da tsoro da za a jefa a cikin zuciyarmu, menene alwahan? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, son duniya mana da kuma ƙin mutuwa. Kallo ɗaya zuwa ga wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama za mu gane cewa wata rana za ta bayyana ga al'umma inda al'ummar duniya gaba ɗaya za su haɗu su yaƙe mu, za su haɗu ba sa son maslahanmu, za su haɗu gurinsu shine su ƙwace dukkan arzikinmu na bayyana da na ƙarƙashin ƙasa, su raba a tsakaninsu cikin rashin kunya da rashin tsoron Allah.
Waɗannan al'umma za su zauna a cikinmu su ƙwace mana komai da komai, su sa ma mu ne za mu rinƙa rarraba abincin da arzikin da ke ciki, muna kamar mu sa a bakinsu, mu ne za mu rinƙa musu hidiman kwasan arzikin namu. Za su rinjaye mu, za kuma su yi ma wannan arzikin namu ci irin ci na mayunwaci. Saboda mene? Ba don komai ba, saboda a lokacin al'umma ta yi nesa da asalin bishiyar da ita ce ta zamo bishiyar musulunci na haƙiƙa. Hasali ma a lokacin za mu zamo ne, al'umma za ta zamo misali ne, kai ka ce misali irin yayi da karmami da ruwan sama yake ɗebowa a lokacin da ya zama na an samar da ambaliya. Don haka wannan zai zo ne a sakamakon rikice-rikice da saɓani mara dalili da karkasuwan al'umma da rarrabuwan kawuna, a daidai lokacin da su kuma maƙiyanmu maslaha da abubuwan da suke nema na samun arziki domin su ƙarfafi junansu ta haɗa su, duk da cewa su ma maƙiyan junansu ne, amma waɗannan abubuwan sun haɗa su, mu kuma mun rarrabu, mun tarwatse, mun zama na ba ma junanmu fatan alhairi. Kowa daga ciki yana ma ɗan uwansa ne fata na ya samu rashin nasara, fata na ya samu koma baya da rashin ci gaba. A da haka suka samu nasara a kanmu, sai kuma suka ƙasƙantar da mu, suka sanya mu a cikin wani yanayi na ƙasƙanci. Lallai maƙiyan musulunci a da suna tsoron mu ƙwaran gaske, ba don komai ba saboda a lokacin ba ma tsoron mutuwa. Hasali ma mutuwa muke nema a kan hanyar samun yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma daga baya sun san ina ne makwancinmu, sun san ta inda za su zo mana ta makasa, don haka suka zo suka same mu, suka ƙasƙantar da mu a cikin wani yanayi na ban mamaki wanda ke tabbatar da ƙasƙanci da koma baya. Ta yiwu wannan hadisin yana bayani ne, wasu su iya zaton cewa yana magana ne akan alhurubus salibiyya. To amma dai al'amarin idan muka lura da kyau za mu ga cewa ba yana magana ne akan hurubus salibiyya ba, yana magana ne akan wani yanayi na daban. Domin abin da muka sani, fitaccen malamin nan Ra'if Karadag ya rubuta littafi wanda yake bayani akan goguwan man fetur. An kashe shi har lahira saboda a littafin ya yi bayani ne akan irin makirce-makircen da al'umman mutanen Turki suka fuskanta a ƙarni na 19 da ƙarni na 20 na yaudara da ha'inci. Ya kuma yi sharhi akan makirce-makircen maƙiya waɗanda suka yi ƙoƙari su ga cewa sun durƙusar da al'umma. Ya kuma bayyana irin yadda daular Usmaniyya ta fuskanci nau'i na sharri da makirci ta gida da waje, duka saboda ƙoƙarin a mamaye cikakken arziki da yake a bayyane da wanda yake ƙarƙashin ƙasa. Waɗannan abubuwan duka sun faru, amma kuma mun san cewa wannan ya fi tsanani a kan abin da suka faru a lokacin yaƙin Salibiyya. Yaƙin Salibiyya yana da nasa dalilin, abin da ya kamar yadda Muhammad Akif yake bayyanawa, lallai bala'i ne mabambanta suka faru. Sannan wasu bala'in sun faru ne daga Hind, wasu kuma daga masu cin naman ɗan adam. Yake ce a ƙarshe dai wasu bala'o'in ma ba mu san daga ina suka zo mana ba. Allah ya mana magani. Idan Allah ya yarda, a darasinmu na gaba za mu ƙara sharhi akan wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nuna makoman al'umman musulmai a lokacin da suka nisanci babban inuwar da ta haɗa su ta musulunci, babbar bishiyar da ta haɗa su. Idan suka rarrabu suka tarwatse, to irin ƙasƙancin da za su fuskanta. Za kuma mu tabbatar da cewa ba wai harubus salibiya da aka yi a tarihi ba ne, saboda akwai dalilai da za mu tabbatar da haka. A yanayin da muke ciki shine yake nuna halin da ake ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, Dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a rage son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.